Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Sunana Usman Abubakar. Barkanmu da saduwa a Usman Fasaha TV. A yau na zo muku da bidiyo mai matuƙar amfani akan yadda za ka hana kowa ya saka a group a WhatsApp. Kasantuwar 'yan uwa da dama suna tsintar kansu a abubuwa na damuwa da yawa, musamman mata, matan aure. Kawai da ta buɗe WhatsApp sai ta ga wani ko ɗan uwanta ko 'yar uwarta ta ɗauke ta ta sa ta a group. Daga nan sai ka ga wasu mazan suna ta ƙoƙarin yi mata magana da sauran matsaloli dai da dama. Kuma akwai 'yan uwa ma da dama da ba sa son su ga an sa su a WhatsApp, wanda kuma da a WhatsApp group, afwan. Akwai yan uwa da yawa da ba sa son a sa su a WhatsApp group. To a wannan bidiyon a taƙaice zan nuna muku hanyar da za ku bi ku hana kowa ya sa ku a WhatsApp group. Ko da mutum yana contact ɗinka, ma'ana kuna tare da shi da kana da lambarsa a wayarka, ko kuma ma baka da ita, ko ma wane ne dai bai isa ya saka a kowane irin group ba a WhatsApp. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon namu. Yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye, muna tallata muku wannan channel da ta ɗau nauyin wannan bidiyo na yau mai suna, ga ta nan, Hausa Smart Tech. Don haka da kun shiga cikin channel ɗin nan za ku ga ita ma tana, ma'ana channel ɗin nan ana ɗora bidiyoyi wanda suka shafi irin namu, wanda suke sun shafi kimiyya da fasaha da sauransu, da abin da ya shafi wayoyinku da sauransu. So muna roƙon yan uwa da ku taimaka ku je ku subscribe da wannan channel mai suna Hausa Smart Tech. Don haka mu ci gaba da bidiyon mu. Kamar yadda kuke gani yan uwa, za mu yi ƙoƙari mu shiga cikin WhatsApp. Gashi ga WhatsApp kuna gani a haka, za mu yi ƙoƙari mu shiga. Muna shigowa cikin WhatsApp, kawai abu ne mai sauƙi, za mu zo gurin ɗige-ɗige guda uku nan mu danna. Muna danna wannan ɗige-ɗige guda uku, za ku ga akwai gurin da aka sa settings. Kawai za mu shigo settings. Muna shigowa gurin settings, ga wani guri nan an sa account. Za mu shiga account, sai mu shiga inda aka sa privacy. Muna shigowa gurin privacy, so muna shigowa cikin privacy, kamar yadda kuke gani za ku ga wani guri da aka sa group. Ma'ana za mu ɗanyo ƙasa kamar yadda kuke gani, daga nan ƙasa gashi nan an sa group. So gurin da aka sa group ɗin nan kawai za mu danna. Kafin ma mu shiga za ku ga daga ƙasa an sa group, an sa everyone. Abin da ake nufi da everyone, ana nufin kowane mutum da yake WhatsApp zai iya ɗaukar ka cancarakas ya je ya saka ka a kowane group da ya ga dama. So shine by default, ma'ana idan ka rijista WhatsApp ko wane ne kai, kana kasancewa a cikin wannan setting, ma'ana kowa zai iya ɗaukar ka ya saka a kowane irin group da yake so, ko da yana da lambar wayarka ko ba shi da ita. Ma'ana ko da ya ajiye lambar ka a contact ko babu, in ya ganka a wani group ɗin zai iya ɗaukar ka ya cilla ka wani group ɗin. So hanyar da zaka bi ka hana koma wane ne da saka a group, zaka shiga group ɗin. Kana shiga group za ka ga da farko an sa everyone, kowa zai iya saka a group, sai kuma my contact, ma'ana wa'inda nake da lambobinsu a wayata. Idan na zaɓi nan, idan mutum ya zaɓi na biyun nan, yana nufin duk wanda mutum yake da lambarsa a cikin wayarsa zai iya saka a group. Idan kuma kaga baka son kowa ya saka a group, kawai za ka zo ka danna na ƙarshen nan, my contact except, ma'ana duka wanda suke cikin wayata, contact ɗina, in banda. To idan ka zo ka danna wannan na ƙarshen, kawai za ka danna shi. Kana dannawa kamar yadda kuke gani haka. So kawai kana danna, kana shigowa, kawai za ka danna all, select all. Kana danna select all, sai kawai ka zo can ƙasa kamar nan gurin, sai kawai ka danna tick ɗin nan. Shikenan, za ku ga ya update. Za ku ga yanzu da muka zo group an sa group contact except, ma'ana lambobin da suke wayata in banda mutum guda 900 da wajen shida misali a taƙaice. Ma'ana duka wanda suke cikin lambar wayar kama cikin layinka, lambobin da ka ajiye akan wayarka, dukansu ko su ma ba su isa su saka a group ba. To wannan hanya ita ce hanyar da za ka fi mafi sauƙi ka hana ko ma wane ne ya saka a wasu group. Ina fatan bidiyon nan ta taimaka kuma ta burge ku. Idan ta burge ku, so ina so in sani wane bidiyo kuke so mu ɗora muku a na gaba. Na gode, na Usman Fasaha, ku huta lafiya.